Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Har yanzu muna cikin littafin Ruɗin Ƙuruciya. Yanzu ko za mu ci gaba. Faruk, dan Allah ka gaya mun, me yasa kuke cewa soyayya ta ruɗin ƙuruciya ce? Na gaya wa Abba abin da yake damuna, amma shi ma ya ce ruɗin ƙuruciya ce. Me yasa kuke cewa haka dan Allah? Faruk ya ce, Sadiq, baka ajiye batun nan ba ko? Ni da kai na gaya maka komai, kuma na ce maka lokaci ne za ka daina jin duk abin da kake ji yana damunka. Shiga kawai Sadiq ya Faruk ya ci gaba da ƙoƙarin kwantar masa da hankali, amma san baya jin abin da Faruk ɗin yake faɗa har yayi ya gama ya bar ɗakin. Yana cikin tunani ne wayar Sadiq ta fara ringing, bai ko duba waye ba ya ɗaga ya kai kunnensa. Wato kai dan kaga ka riga mu graduating har ka fara ja mana aji ko? Ji muka fito muka neme ka muka rasa ka. Ana can ana ta celebrating muna neman ka mu yi maka spraying kuɗi, amma muka neme ka muka rasa gabaki ɗaya. Ina ka shiga? Nasir ne yake ta wannan cakwaikwaiwar da ba komai take haddasa wa Sadiq ba face damuwa da tarin ɓacin rai. Dan gabaki ɗayan maganar da ya faɗa shi kansa baya fahimta abin da yake faɗa ɗin. Sadiq, kana ji na kuwa? Sadiq ya ajiyar zuciya ce, ina jin ka mana. Amma shine kai mun banza? Wallahi har mun fara missing ɗinka tun yanzu. Sadiq ya murmushi ya ce, ku ne za ku yi missing ɗina? Wallahi Sadiq da gaske ne, gaba ɗaya yau aji babu daɗi da baka nan. Ko sallama fa baka tsaya mun yi ba, kai tafiyar ka abinka. Sadiq ya ce, na tafi kai matata gida ne shi yasa. Lallai Sadiq, yanzu yarinyar da ka haɗu da ita a 'yan watannin nan har ta fiye maka mu mahimmanci, mu da muka daɗe muka yi shekaru tare, kowa matsayinsa daban a gurina. Ba komai, yaushe za ka shigo ne? Daga gama makaranta sai in fara zuwa, sai an kwana biyu tukunna kafin zan zo. Ba na son in zo in ta shiga damuwa ne shi yasa. Nasir ya ce, lallai abin naku babba ne Sadiq. Sadiq ya ce, ƙwarai kuwa, za mu ba wa wanda suka ɗau lamarin mu wasa mamaki. Nasir ya dariya ya ce, ai shikenan, Allah ya taimaka. Suka yi sallama, Sadiq ya kashe wayar ya ci gaba da tunaninsa. Ya bar wa zuciyarsa zai jarraba cire Farhan daga rayuwarsa, ko da gaske ne da ake cewa ba son da yake ba ruɗin ƙuruciya ne kawai. Sanazir kuwa tunda abin nan ya faru kusan kwanaki 3, amma damuwa ta masa yawa. Hakan ya bawa ciwon damar zama sosai a jikinsa. Ga ciwo ga damuwa, hawaye sosai yake yi idan ya tuna aika-aikar da ya tafka. Bai san wani irin hukunci zai fuskanta ba. Ko za ta je ta faɗa a zo a kama shi, ko ba za ta faɗa ba, bai sani ba. Kasa jirewa ya ɗau wayar sa ya kira layinta, bai yi tsammani ba ya ji ta ɗaga wayar. Da sauri ya tashi zaune yana faɗin, Fatima, ya jikin naki? Maimakon ta yi magana sai shashshekar kuka da take yi. Lili, dan Allah ki saurare ni, kuskure ne, mun riga mun yi, amma dan Allah. Bai karasa maganar ba ta sake rushewa da kuka wanda yake bayyanar da tsantsar damuwar da take ciki. Kasa magana yi, daga ƙarshe ya katse kiran, wasu hawayen da na sani suka shiga zubo masa. Shi ma yana da ƙanne mata, ƙannansa tara mata, wasu an musu aure wasu ba su yi ba, amma yau a ce shine ya zina da yar da da yayi auren wuri da ya haife ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani irin da na sanin zuwa makarantar nan ne ya sake da baibaye shi. Tun yana jami'a mata suke bin sa suna kai masa hare-hare daban. Tun yana da ƙananan shekaru ma har ya zo ya shiga jami'a ma babu wadda ta taɓa cin galaba a kansa sai wannan tatsitsiyar yarinya kuma ɗalibarsa. So sai dinga kuka kamar ƙaramin yaro, damuwa da dana sani suka haɗu suka dabaibaye shi. Kewa ta fara damun Farhan na rashin abin ƙaunata kusa da ita. Shikenan yanzu idan aka fita break ba ta da gurin wanda za ta je su yi hira, sai dai kullum tana aji. Wata rana sai dai ta kwanta ta yi ta kuka dan ba ƙaramin kewar Sadiq ɗin take yi ba. Gashi mata alƙawarin zai dinga zuwa yana ganin ta, amma yau sati guda da barinsa makarantar ba ta ƙara jin ɗuriyarsa ba. Har abin da ya faru ya faru. Lili ta warware mominta bata dawo daga garin su ba, ta koma makaranta don zaman gidan damuwa yake ƙara mata. Sai dai tunda ta koma kallo ɗaya za ka yi mata kasan ta canza sosai da sosai, don duk ta wani koma so silent kamar ba ita ba. Yasmin ce ta fara lura da hakan, ta ce, wai Lili, me ke damun ki ne? Kin ce mana baki da lafiya, amma na ga duk kin koma wata iri, baki da kuzari kwata-kwata. Ko dai duk dan Sana zurbe da lafiya ne yasa haka? Lili ta girgiza kai ta ce, a'a, ni ba abin da yake damuna. Hasina ta ce, kin ga yadda kika rame kuwa?
Kin rame sosai, gashi kin koma wata Saliha. Wai ma me ya same ki ne haka ne kam? Kallon su ta yi, suna daga cikin wanda suka dinga ingiza ta har mai afkuwa ta afku, gashi ta rasa mutuncinta amma suna tare su da nasu. Ta ce ciwo na ne ya tashi kawai, ga momi kuma bata nan, shi yasa duk abin yi min yawa haka. Hayya sannu kin ji, Allah ya baki lafiya, ta amsa musu da amin. Class rep ya shigo ya ce Lili, yau kamar haɗin baki, mutumin naki ma fa sai yau ya dawo. Yana kiran ki a ofis ɗinsa. Gaban ta ya faɗi don ko haɗa ido batta son sake yi da Sanazir. Hasina ta ce yawa mu je ma, ni ina da matsala a test ɗinsa. Ya yi min ƙoran maki sosai wallahi. Lili ba ta son su fahimci wani abu, don haka ta tashi jiki babu ƙwari suka bi ta ita da Hasina. Tunda suka shiga ofis ɗin idon sana kan Lili, wadda kallo ɗaya za ka yi mata kasan ta hargitse ga baki ɗayanta. Saya jikin naka, Hasina ta faɗa tana kallon sa. Alhamdulillah, ya faɗa takaici. Hasina ta fara masa magana akan test ɗin, amma ya kalle ta ya ce can you please excuse us? Hasina ta kalli Lili, ta kalli Sanazir, ta ga yadda fuskokinsu suke ɗauke da damuwa. A hankali ta janye jikinta ta fita daga ofis ɗin. Nazir ya kalli Lili cikin sanyin jiki ya ce Fatima, dan Allah ki zauna mu yi magana. Girgiza masa kai ta alama ba za ta zauna ba. Miƙewa ya hankali ya je kulla ofis ɗin, ya dawo ya tsaya a gabanta. Ya zuba wa kyakkyawar fuskar ta idanu wadda take ta koma jawur saboda kuka. Cike rauni da karaya ya ce I'm so sorry please, ban san me ya kamata in ce miki ba. Amma kasa ƙarasa maganar ya ganin yadda jikinta yake kyarma saboda kuka. Riƙo hannayenta ya cikin nasa, don Allah Lili ki yafe min, ki rufa min asiri. Ka cuci rayuwata, na sani, kuma ba kowa na yi wa ba, kaina na yi wa, amma ki bani damar wanke laifina da na aikata a gare ki. Ina da ƙanne ma, idan aka yi musu nima ba zan taɓa jin daɗi ba. Idan na nemi aurenki a gidanku za a bani ke? Turistai tana kallon sa Nazir dan ta san abu ne mai matuƙar wahala, dan iyayenta ba sa ƙaunar talaka, musamman mamanta, amma ita har ga Allah tana ƙaunar Nazir duk da wannan abin da ya gifta a tsakaninsu. Domin za ka aure ni? I mean it, Lili. Na ɗauki abin da ya faru tsakaninmu a matsayin ƙaddara. Amma in za ki iya auren talaka kamata, ina son ki a haka tunda dama ni ne na yi kuskura. Na yadda na amince in dai za ka aure ni. Shikenan, tunda mun tsaya akan wannan yarjejeniyar, mu zama masu riƙe sirrin junanmu kuma mu yi ƙoƙarin kaucewa faruwar hakan a gaba. Ta jinjina masa kai ta ce insha Allah ba zan gaya wa kowa ba, ta faɗa cikin rauni da rashin guzari. Farhan kan shirin da ta ji babu ɗuriyarsa da gasa ta fara karaya, ta fara jin kamar ta je ajinsa ta tambaye shi, amma ta fasa don 'yan ajin nan nasu sai a hankali yanzu za su iya kawo mata maganar banza. Sadiq ji yake kamar ba shi da lafiya, zuciyarsa sai zalzalarsa kawai take akan son ganin abincin ruhinsa wato Farhan, amma yana son tabbatar da gaskiyar batun da ake masa akan Farhan ɗin. Farhan kan ta fara sarewa don in dai ta tuna da shi sai ta yi ta kuka tana addu'a Allah ya sa ya zo ya ganta. Tana cikin tunaninsa Umma ta ɗago labulen ɗakin ta ce ki je kin yi baƙo a waje. Farhan ta ce to. Umma na juya Farhan ta bata fuska don ta san ba zai wuce wannan gajarabul ɗin ba ne, wato Sunusi. Duk abin da take masa na ƙin yi masa magana idan ya zo bai sa ya fahimci ba ta son sa ba ne ba ko me yake nufi. Ta saka hijabinta ta fito, ai kuwa shi ɗin ne ba wani ba. Tana ganin sa ta ji kamar ta koma gida da gudu don ko ƙaunar ganin sa ba ta yi. Barkanki da wannan lokaci ya faran zuciyata. Idan akwai abin da Farhan ta tsana bai wuce wannan banzayen kalaman nasa marasa aji da yake faɗa mata ba, don san ba sa burge ta sai ma ƙara mata ɓacin rai da suke yi. Ya sake cewa ina fatan kin wuni lafiya cikin aminci kamar ni. Farhan a ranta ta ji kamar ta ce a'a cikin tashin hankali na wuni, amma ta dake da yake wulakanci baya cikin ɗabi'arta. Ta ce don Allah ko za mu yi sallama, zan tafi makarantar dare kar in makara. Sanusi ya gyara tsayawa ya ce amma ai kya bari mu gaisa dai ko? Ai na ga mun gaisa, idan na makara kuma za a iya duka na a makaranta. Eh to kuma haka ne, amma ba kya iya jure bulalan malam saboda ni ba. Bata san lokacin da ta tsaki ya kubce mata ba, dan ji take kamar ta zabga masa mari saboda bacin rai. Ta ce ka ga sai an jima, makara zan yi, ni na tafi. Ta juya ta koma cikin gida, zuciyarta na mata wani irin tafasa saboda ɓacin rai. Tana shiga gida Umma ta ce har ya tafi ne? Eh ya tafi, lokacin tafiya makaranta yayi. Umma ta ce na ga sai 8 kuke shiga, yanzu kuma 7:15 ma ta yi. Farhan ta ce eh dama zuwa yayi kawai mu gaisa kuma yi mun sallama ya tafi. Umma ta ce shikenan, Allah ya tabbatar da al'amarin nan, a yi auren nan kowa kawai ya huta. Dan da babanki zai amince tun yanzu a karɓi kuɗi a sa kwakwarar magana, ni zai fi mun kwanciya hankali. Farhan ɗakinta ta shiga tana ba amin ba a cikin ranta. Allah kar ka tabbatar da wannan lamari. Addu'ar iyaye ga 'ya'ya Ba ta da hijabi a gurin Allah. Allah ka tabbatar min da alkhairi, amma Allah ka raba ni da wannan sunusun don ba na son sa. Allah kai kaɗai zan iya gaya wa halin da nake ciki. Kai kai umarni da bin iyaye, ina yi musu biyayya daidai gwargwado. Ya Allah ka raba ni da wannan bawa naka cikin sauƙi. Haka ta yi ta addu'a, murya ta ƙasa ƙasa tana goge hawaye. 8 saura mintuna ta saka hijabinta na makarantar dare, ta shafa turaren humra mai sanyin ƙamshi, ta ɗau jakar islamiyyar ta daga tsakar gida kawai ta iya cewa Umma na tafi, ta saka kai ta fita. Jefa kafarta kawai take yi tana share hawaye lokaci bayan lokaci. Ba zato ba tsammani, kamar daga sama wai an yi wa wada ƙwace, sai ji ta yi an janyo hijabinta ta baya da ƙarfi ta faɗa jikin mutum. Ware murya ta za ta kwala ihu, kasantuwar ba kowa a lungun, amma yadda ya toshe mata baki ya hana ta yin kuka ya sa ta shiga tsananin tashin hankali wanda baki ba zai iya jurewa ba. Ƙamshin turarensa ne ya fahimtar da ita waye, matsoraciya kawai, komai sai ki fara ihu. Tura hannunsa ce ta ƙwace tana tura baki. Fitilar wayarsa ya ɗauko ya haska fuskarsa ya ce, na ga kamar ma kuka kika ko? Yana faɗan haka kamar ya tona mata inda yake mata ƙaiƙayi, haka ta shiga rusa kuka. Farhan lafiya kuwa? Cikin shagwaba ta ce, ba kai ne ba ka manta da ni? Ka ce za ka dinga zuwa ka ganni, amma tunda muka rabu ranar baka ƙara zuwa ba, sai damuwa nake yi da kai. Murmushi Sadiq ya ce, ni ma a cikin damuwar nake. Tunaninki ya hana ni sukuni gaba ɗaya. Na yi tunanin za ki kira ni a waya ma, tunda kin ce in ba ke kika kira ba kar in kira ki. Na ɗan yi rashin lafiya ne shi yasa, kuma yau tunda na tashi na kasa nutsuwa. Ganin ki kawai nake son yi. Na daɗe a gurin nan, ina sa ran wucewarki ko zan samu in ganki. Ta sauke numfashi ta ce, to ka ji sauƙi? Ya ce, alhamdulillah na warware. Kina lafiya dai ko? Ta ɗaga masa kai ta ce, lafiya ta ƙalau, kawai ganin ka nake son yi dama. To ba gani na zo ba, ko dai har yanzu fushin kike yi da ni? Ta girgiza masa kai sannan ta ce, mu bar nan gurin kar wani ya zo ya gan mu ya ji ya gaya wa Abba. Ya ce, okay, mota na tana titin bayan layin nan, mu je can ba wanda zai gan mu a can. Ta ce, makaranta fa za ni, ba daɗewa za mu yi ba, ganin ki kawai zan yi sai ki tafi. Ta ce to. Ta bi bayan Sadiq zuwa mota, suka shiga gaban motar, da yake motar mai tinted ce yasa babu mai ganin su, ya kuma kunna musu fitilar motar. Ya dube ta ya ce, ya makarantar? So boring, duk babu daɗi saboda baka nan. Ya murmushi ya ce, ni ma fa ji nake yi da ma ban gama ba. Wallahi baki ji yadda nake kewarki ba, kewarki ta dame ni sosai Farhan. Gashi ke ba waya ba, balle mutum ya neme ki a waya ku yi magana. To ya zan yi tunda ba a bani ba? Sadiq ya ce, da yadda za a yi mana. Ya maganar tare da sa hannu a aljihunsa ya ɗauko sabuwar waya mai madannai keypad ya miƙa mata. Ta sa hannu ta karɓa tana kallon sa. Ki ɓoye wannan kawai, akwai layi a ciki, duk lokacin da kika samu dama kawai ki kira ni, amma ba zan iya jure yin nesa da ke sosai har haka ba, ba tare da ko jin muryarki ba. Farhan ta ce, tsoro nake ji kar a ganta a gida fa. Ki ɓoye mana Farhan, inda babu wanda zai iya gani please, ina missing ɗinki sosai. Ya ƙarasa maganar yana marairaice murya. Ta ce, shikenan zan ɓoye ɗin, Allah ya sa kar a ganta ɗin, idan aka ganta ban san yadda zan yi ba wallahi, babu ma wanda zai ganta ki insha Allahu. Ki kwantar da hankalinki kin ji my wife? To Allah ya sa kar a gani ɗin. Ya sake cewa amin. Kotis ne sai ki dinga yi min my lovely. Farhan ta yi murmushi tana jujjuya wayar a hannunta. Kin ga ba dan a ɓoye na baki wayar nan ba, ai da babbar waya zan siya miki ta manyan yara. Manyan yara kuma? Ai ku ne manyan yara, ni kan ba babbar yarinya bace ba. Sadiq ya dariya ya ce, babbar yarinya ce ke Farhan, you are very beautiful. Sannan kuma babu ruwanki, kina da kyawawan halaye masu kyau, wannan kaɗai ya isa a kira ki babbar yarinya. Dan Allah Farhan ki dinga mana addu'a kin ji, Allah ya sa kar a raba mu, Allah ya tabbatar mana da alkhairi a tsakaninmu. A zuciyarta ta ce amin amin, a fili kuma sai ta yi shiru bata ce komai ba. Farhan baki ce amin ba, ko ba kya so na ne yanzu? Noke masa kai ta yi, ya ce to shikenan, ni na faɗi amin, shikenan, ni fa na faɗa a raina. Ta yi maganar a shagwaɓe. Ni ban ji ba, ki faɗa in ji kawai, shine zai sa in yi farin ciki. Yi maganar yana kwaikwayon muryarta. In ka bari my lovely baby, wannan shagwabar taki ko tana kashe ni. Ya ɗago wata leda cike da kayan ciye-ciye na su chocolate ya miƙa mata. Ta ya zan shiga da wannan cikin gidanmu? Idan aka ce a ina na samo kuma fa me zan ci?
Ki ce mijinki ne ya baki, ai ba a shiga tsakanin mata da miji ko? Zara ido ta kalle shi, ya ce, "Eh mana, tunda ke dai baki da wayo, ga jakar islamiyyar ki nan, ga katon hijabi, ki sa a ciki mana ki ɓoye." Ba ta son yawan yi masa musu, don haka ta karɓa ta ce, "Na gode." Islamiyyar da Farhan bata je ba kenan ta zauna suka ci gaba da hirarsa a mota. Sai dai lokacin tashin su daga islamiyya yayi, sannan ya ce bari ya raka ta bakin layin su. Suka fito daga motar, ya raka ta har bakin layin, sannan ya juya zai tafi. Zuwan Sadiq duk ya mantar da ita wata damuwa da take ciki, sai dai tana zuwa gida ta fara fargabar kar a gane bata je makaranta ba. Da daddare ta tura ƙofar ɗakin ta, ta ɗauko wayar nan, ta saita komai, ta saka ta a silent. Tana cikin saitawa sai ga message ɗin Sadiq. "Hi sweetheart, kin yi bacci ne?" "No, ban yi bacci ba. Ya ka je gida?" "Lafiya kalau, alhamdulillah. Me hana ki bacci har wannan lokacin?" "Thinking of someone very important to me." "Wow, who is that lucky?" "You," ta faɗa a hankali. Abin mamaki, Farhan ta zage suka dinga hira kamar ba ita ba. Da yake ba a gabansa ba ne, ta dinga tura masa sakonnin soyayya masu tsayawa a rai. Har kusan ƙarfe 1 na dare sannan suka yi sallama, ta je ta ɓoye wayar. Sai dai bayan sun yi sallamar, Sadiq ya shiga aikin nasa na tunani. Kullum sake jin Farhan yake yi a cikin zuciyarsa, sai dai ya kasa tuna menene mafita akan wannan al'amarin da suke ciki. Ya rasa ta ina zai fara samun mafita, ga tafiya zai yi, ga shi ya san ko giyar wake ya sha babu yadda za a yi Farhan ta jira shi tsawon shekara 7 ba ta yi aure ba. Ga ƙudurin iyayenta na san aurar da ita da zarar ta kammala makaranta. Gashi ya rasa goyon bayan iyayensa akan abin da ke damunsa. Lili kam ta yi ta ɗarɗar ko mamanta za ta yi noticing wani canji a tare da ita, amma ta kasan mamanta bata fuskanci komai ba. Don haka kamar wasa Lili da Nazir suka koma suka jone kamar yadda suke a baya, sai ma sake samun kusanci da suke ƙara yi da juna baki ɗaya. Farhan ta ci gaba da zuwa makaranta ta. Wasu lokutan da wayar take tafiya makarantar, idan an fita break ta ɗau wayar ta samu wani wurin su yi ta waya da Sadiq har a koma break. Yau kamar yadda ta saba ta yi wayar ta gama za ta koma aji, ta ga Mubarak babba ya zo makarantar, wanda hakan ba ƙaramin ɗaga mata hankali ba. Dan ya ce in dai yana raye sai ya rama marin da ta yi masa. Aka tashi daga makaranta ta kasa ko fitowa daga aji saboda tsoron abin da zai biyo baya. Da ƙyar ta samu ta fito daga ajin tana waige-waige da niyyar ta samu dama ta gudu gida. Yau ne take ƙara ganin ranar Sadiq a makarantar nan. Duk abin da zai faru ba wanda yake raɓarta saboda ana tsoronsa sosai. Leƙen-leƙen me kike yi? Gani na a bayan ki ai. Dama ai dan ke na zo makarantar nan. A razana ta wayo ta ga Mubarak babba a tsaye ya zura hannayensa a cikin aljihun wandonsa. Banza ta yi ta ja ta tsaya tana kallonsa. Ke da kin ɗauka da wasa nake yi da nace sai na rama marin da kika yi muni? Ko a zaton ki ƙarya nake yi da nace sai na samu abin da nake so a tare da ke? Ya magana yana takuwa gabanta, ita kuma tana ja da baya. Har ta kai bango, yanzu ai ga ki na same ki a baras, ba wannan shashashen da kike takama da shi zai tare miki. Ba abin da zan miki a yanzu saboda nan bai dace da gurin ɗaukar fansata ba. Amma ko a jima ko a daɗe za mu gauraya ni da ke. Ina nan akan bakana sai na ƙetare abin da Sadiq ya kasa ƙetarawa. Mai maganar yana dariya da ƙoƙarin kai hannunsa fuskarta. Kai Mubarak, me haka? Da sauri Mubarak ya waiwaya ya ga Amin. Amin ya ce, me haka kake ƙoƙarin yi ne wai? Babba ya ce, ina ruwanka da abin da nake ƙoƙarin yi? Ina taya kaya ne. Amin ya ce, kaga Mubarak, dan Allah ka bar wannan maganar. Duk matan da kake bi a ciki da wajen makarantar nan bai ishe ka ba, wannan dai ita Sadiq ya ƙwallafa rai a kai, dan Allah ka bar masa kayarsa. Ka bar ganin baya makarantar nan, ka san halinsa zai iya nemo ka wallahi. Mubarak ya ce, wallahi tun da na kyasa sai na ɗana. Kai ma ka san ba na ɗora raina akan abu kuma in janye cikin sauƙi. I will show her. Yi maganar yana kallon Farhan da ke ta zazzara idanu cikin razana. Amin ya ce, wannan amanar Sadiq ce, ka nemi wata dai ba wannan ba. In ba haka ba kai ma akwai sista ɗinka a school ɗin nan sai mu far mata wallahi. Kutumar uba, kada ku kuskura wallahi. Kai kar ma ka yi wannan gangancin, kaji na gaya maka. Eh, maganar yana nuna Amin. Amin ya ce, ashe ba daɗi kake lalube na 'ya'yan wasu jama'a. Ai iya wuya Sadiq namu ne wallahi, ko baya makarantar nan idan muka bari aka yi masa barna wallahi ba mu kyauta ba kuma mun ci amanar abota. Farhan, wuce ki tafiya ki kin ji. Farhan har da ɗan haɗawa da gudu ta bar cikin makarantar, kirjinta na dukan uku uku. Da gode wa Allah da ta tsira daga sharrin Mubarak ba. Farhan duk lokacin da suka zo haɗuwa da Sadiq sai su yi ta haɗin meeting point. Lokacin tafiyar ta makaranta dare su shiga mota su yi ta hira sannan ya tafi. Gefe guda kuma tana ta fama da Sunusi, kasancewarsa mutum mai nacin tsiya wanda baya zuciya. Ya yi buris ya ki nuna wa Farhan yana jin haushin rashin sauraronsa da take yi. Wasa-wasa Kullum sai Mubarak ya zo makarantar nan, duk da ba uwar da take kawo shi, sai dai ya zo ya yi wa Farhan barazana. Gashi ta kasa gaya wa Sadiq saboda buyaginsa. Yau fitar babba ta sa har ajin su Farhan ya bi ta. Tana zaune tana solving maths. 'Yan ajin su na can gurin raye-raye da ake yi na sport, kasancewar jami'a ce, sai dai mutum ya zauna a kusa da ita. A zabure ta miƙe tsaye, amma ya tare mata hanyar fita. "Don Allah ka rabu da ni, malam," ta faɗa muryarta tana rawa. "Yarinya kenan, har yanzu baki yadda da abin da na faɗa miki ba kenan. Idan so nake zan iya sawa a kamo min ki in yi yadda na ga dama da ke, sai dai so nake yi a karan kanki zaki amince da ni." Ya sa hannu ya matse mata kumatunta da ƙarfi. Taɓa ta yake da hannunsa, tana buge hannun nasa tana kuka, tana neman hanyar fita, suka ji an daki ƙofar ajin da ƙarfi. He was very shocked da ya ga Sadiq, don tun da suka kammala jarabawar Sadiq bai sake shiga makarantar ba sai a yau. Bai tsaya ba ya janyo Mubarak ya ɗaura masa wata irin ashariya. Jijiyoyin kan Sadiq duk suka ɗaɗɗaga, idansa ya yi ja, ya kalli Mubarak ya ce, "Kai dan baka da mutunci ka rasa wadda zaka bi sai abin da na ce muku nawa ne? Tunda muka bar makarantar nan ka fara bibiyarta ake gaya min, dan na ƙyale ban yi magana ba shine kake son ka zarce gona da iri? An gaya maka a banza zan bar makarantar nan in ƙyale ta? To tintini na riga na saka CID na a kanta. Duk kuma abin da yake faruwa da ita ina sani, duk bibiyar da kake mata, ko abin da ke tsakaninmu ne ya shafe ta." Sadiq ya maganar yana hankaɗa babba. Mubarak ya fi Sadiq girma, sai dai Sadiq ya fi shi siffar ƙarfi. Ya kalli Farhan a fusace ya ce, "Dan me kika ɓoye min yana bibiyar ki? Yanzu ba dan an sanar min da ya zo ba shikenan, me kike tsammanin zai faru? Me yasa kika yi haka, Farhan? Farhan, why?" Kasa magana ta yi sai kuka da take yi. Sadiq ya kuma kallon Mubarak ya ce, "Wannan shine magana ta da kai ta ƙarshe, kakka kuskura ka ƙara bibiyar abin da yake nawa ne, ka ji na gaya maka." Mubarak ya ce, "Ai kowa ya ci tuwo da ni miya ya sha wallahi. Ka rubuta ka ajiye, idan har ina raye sai na wulaƙanta yarinyar nan, tunda ita ce abin da ka ɗora rai a kanta." Sadiq bai kuma cewa komai ba, ya fusgo Farhani da jakarta suka yi waje, yana ta huci kamar tsohon kumurcin maciji. A mota suna tafa sai kuka take. "Malama, ki rufe mun baki, na gaya miki. Yanzu ba dan an gaya mun yana bibiyar ki ba da komai ai zai iya faruwa. Kin san halin yaron nan kuwa, me ya haɗa ki ma da shi tukun?" Masu sauraro, bar mu kwana a nan, sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kamin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai